Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Bayan jan kafa na wani tsawon lokaci da tare da matsin lamba, yanzu Majalisar Dattawan Najeriya ta amince hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC da ta yi amfani da na'ura domin aika sakamakon zaɓe. Majalisar ta sauya ra'ayinta ne na farko inda ta ƙi amincewa da matakin game da tura sakamakon zaɓe daga mazaɓu ta hanyar intanet. A zaman da ta yi na ranar Talata, Majalisar Dattawan Najeriya ta ce INEC za ta iya amfani da na'ura ta aika sakamakon zaɓe a lokacin da ya dace idan har hukumar kula da harkokin sadarwa ta Najeriya NCC ta amince da hakan. Majalisar ta kuma kaɗa ƙuri'ar amincewa da tsarin gudanar da zaɓen fidda 'yan takara na jam'iyyu ta hanyar zaɓe kai tsaye tare da sanya, wato ma'ana ƙato bayan ƙato, tare da sanya idanun hukumar ta INEC. A nan kuma ƙungiyar CISLAC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta yi kira ga gwamnatin ƙasar nan da ta gaggauta ɗaukar matakin shari'a akan mutanen da binciken takardun badakala ta Pandora Leaks ya bankaɗo. A makon jiya ne dai aka fitar da bayanai waɗanda gamayyar 'yan jarida da masu rajin yaƙi da rashawa a duniya suka bankaɗo a ƙasashe fiye da 90. Kimanin mutane fiye da 300, ciki har da sama da mutum 100  'yan Najeriya, binciken ya kwarmata. Shugaban ƙungiyar CISLAC Awal Ibrahim Musa Rafsanjani, wanda ya jagoranci wani taro na manema labarai akan wannan batu a Abuja, ya tsokaci akan wannan lamari inda ya kira da gwamnatin tarayya da tabbatar an hukunta mutanen da sunayensu suka bayyana. To a wani labari mai nasaba da wannan kuma, shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa ya ce shugabannin kamfanonin fansho na karkatar da biliyoyin kuɗaɗen mutane a Najeriya. Ya shaida haka ne a taron kwanaki 2 da yake halarta akan kawar da rashawa a sha'anin tara kuɗaɗen fansho a Najeriya. Abdulrashid Bawa ya ce EFCC da ke yakar rashawa tana sane da irin aika-aika da ake aikatawa da kuɗaɗen fanshon jama'a. A cewarsa, bincikensu ya nuna musu yadda ake tafka rashawa a fannin fansho, wanda hakan abin kunya ne ga ƙasa. Ya kuma shaida cewa gwamnati na duba batun domin ganin ta samar da mafita da hukunta tare da hukunta masu tauye haƙƙoƙin mutane. Wasu jiragen yaƙin sojin saman ƙasar nan sun daƙile wani harin da ƙungiyar ISWAP ta shirya kaiwa a garin Gamdu mai iyaka da jihohin Yobe da Adamawa. Jaridar PR Najeriya ta ruwaito cewa baya ga Gamdu, maharan sun so su kai hari a wani sansanin soji da ke yankin kafin jiragen su yi musu lugudan wuta. Wata majiyar tsaro ta ce dama rundunar sojin ƙasar nan ta samu bayanan sirri cewa ISWAP na shirin kitsa hare-hare, kuma ƙungiyar ta tsara amfani da hanyar Gonari da Dambuwa domin shiga Gamdu. Majalisar wato majiyar ta ƙara da cewa suna cikin tunkarowa ne sojoji suka buɗe musu wuta ta sama da ƙasa tare da kashe su. Sai dai kawo yanzu babu sanarwar adadin mayaƙan ISWAP ɗin da aka kashe a kwanton ɓaunar. A nan kuma akalla mutane shida sun mutu a wani harin 'yan bindiga a kudu maso gabashin Najeriya nan, wato kudu maso gabashin jihar Anambra da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya. An kai harin ne akan ayarin masu gangamin yaƙin neman zaɓe a ranar 6 ga watan Nuwamba da ke tafe. Mutanen sun rasa rayukansu ne a musayar wuta tsakanin jami'an tsaro da 'yan bindiga, sa'annan akwai da dama da suka jikkata a barin wutar da aka shafe sama da sa'o'i 2 ana yi a wata ƙaramar hukuma. Gwamna Willie Obiano na cikin mutanen da harin ya ritsa da su. A watan da ya gabata 'yan sanda suka ruwaito cewa za su tura helikwafta shida domin taimakawa jami'an tsaro gabanin zaɓen da ke tafe a wata mai zuwa. Nan kuma majalisar jihar Zamfara ta dakatar da mambobinta guda biyu da ta zarga suna da alaka, wato ta zarga da alaka da 'yan bindiga masu fashi da satar mutane. Sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na majalisar Zamfarar Mustapha Jafaru Kaura ya fitar a ranar Talata ta ce an dakatar da 'yan majalisar ne tsawon watanni 3 zuwa lokacin da aka kammala bincike akan zargin da ake musu. Ya ce za su gurfana a gaban kwamitin da'a da na tsaro waɗanda za su yi bincike a kansu. 'Yan majalisar guda biyu da aka dakatar su ne Yusuf Muhammad Anka da ke wakiltar karamar hukumar Anka da kuma Tukur Bakura, ɗan majalisar da ke wakiltar Bakura. Sai dai 'yan majalisun biyu Wato 'yan majalisar biyu da ake zargi ba sa cikin zauren majalisar sa'ilin da aka zartas da matakin da kuma zargin da ake musu. Ɗaya daga cikin 'yan majalisar da ake zargi, Yusuf Muhammad Anka, ya mayar da martani inda ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewar bita da kullun siyasa ce kawai ake musu saboda sun yi yunkurin tsige kakakin majalisar a wani lokaci a baya. To yanzu muna Zamfara, inda gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya kalubalanci shugabannin siyasa a jihar da su fito su rantse cewa ba su da hannu a matsalar tsaron jihar. Gwamnan, wanda ya sanya kwamishinoninsa suka sha rantsuwa da Allah da Alkur'ani, ya ce yayi ne saboda 'yan adawa da ke zargin cewa akwai jami'an gwamnati da ke da hannu da matsalar tsaron da jihar ke fama da ita. Ya ce ya rantse kuma zai sanya ma'aikatan gwamnatinsa yin rantsuwar, domin haka kuma yake kalubalantar 'yan adawa da su fito su masu rantse. A cewarsa, idan ka san baka da hannu da harkar ta'addanci, to ka fito ka rantse ka wanke kanka a idanun al'umma. A nan kuma wata babbar kotu a Minna, babban birnin jihar Niger, ta tuɓe sabon sarkin Kwantagora Muhammadu Barau, wanda gwamnan jihar ya naɗa a makon da ya gabata. Alkalin kotun Justice Muhammad Mika'ilu ya umarci sabon sarkin da ya daina kiran kansa a matsayin Sarkin Sudan na Kwantagora. Da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani jim kaɗan bayan yanke hukuncin, lauyan waɗanda suka shigar da ƙara, Barista Yusha'u Mamman, ya ce tun da fari mutane uku suka shigar da ƙarar da suka haɗar da kwamishinan ƙananan hukumomi, wato mutane uku aka shigar da ƙarar da suka haɗa da kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu na jihar da kwamishinan shari'a da kuma sarkin da kotun ta dakatar a halin yanzu. Tun da fari wasu mutane 15 ne suka nemi sarautar, su ne kuma suka shigar da ƙara a gaban kotun, suna ƙalubalantar matakan da aka bi wajen zaɓar Muhammadu Barau a matsayin sabon sarkin na Kwantagora. Hukuncin da kotun ta yanke a yanzu na nufin an dakatar da Muhammadu Barau daga amsa sunan sarkin Kwantagora har zuwa lokacin sauraro da tabbatar da ƙudurin waɗanda suka shigar da ƙarar. Yanzu haka alƙalin kotun ya ɗage sauraron ƙarar har zuwa ranar 20 ga watan Oktoban da muke ciki. To a nan ma wata kotu a jihar Kano ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya akan wani magidanci mai suna Aminu Inuwa da aka samu da laifin kashe matarsa Safara'u Mamman. Inuwa, wanda ba a bayyana shekarunsa ba, mazaunin anguwar Gwazaye ce da ke Ɗorayi Babba a nan a birnin Kano. Mai shari'a Usman Na Abba ya ce kotu ta tabbatar da cewa Inuwa ya aikata wannan laifi. Mutumin da aka yanke wannan hukunci ya yi wa matarsa yankan rago sakamakon musu da ya shiga tsakaninsu. Sa'annan ya binne ta a wani ɗaki da ba a kammala gininsa ba a cikin gidan da suke zaune. An gabatar da mutane uku da wasu shaidu shida da suka tabbatar da aikata wannan laifi. Magidancin dai ya musanta aikata wannan laifin. To har yanzu muna jihar ta Kano, inda a daidai lokacin da jam'iyyar APC mai mulki ke shirin gudanar da zaɓen shugabanninta a matakin jiha, bisa ga dukkanin alamu wata babbar baraka ta kunno kai a tsakanin manyan 'ya'yan jam'iyyar a jihar Kano. Barakar da yana da nasaba da zargin da jigajigan jam'iyyar suke yi wa gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje da yin babakere tare da yin gaban kansa wajen yanke hukunci akan al'amuran da suka shafi jam'iyyar. A ranar Talata da daddare, wasu kusoshin jam'iyyar, ciki kuwa har da tsaffin gwamnonin jihar ta Kano, Malam Ibrahim Shekarau da Sanata Kabiru Ibrahim Gaya da ɗan majalisar dattijai Sanata Barau Jibrin da ɗan majalisar wakilai Sha'aban Sharaɗa da wasu manyan 'ya'yan jam'iyyar suka gudanar da taro, inda suka yanke shawarar cewa dole ne shugabancin jam'iyyar ta APC ya taka wa Gwamna Ganduje birki kafin lamura su dagule. Ɗaya daga cikin jagororin APC a Kano wanda yake cikin taron da aka yi a ranar Talata ya shaida manema labarai cewa sun yanke shawarar ganawa da shugaban riko na jam'iyyar APC na ƙasa, Gwamna Mai Mala Buni, domin bayyana masa ƙorafe-ƙorafensu kafin lokaci ya ƙure. Bayanai dai sun nuna cewa a yammacin Laraban nan ne za a gudanar da taron a tsakanin kusoshin APC na Kano da shugaban jam'iyyar na riko na ƙasa, Gwamna Mai Mala Buni. Nan kuma shirin zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai za ku ji cewa asusun bada lamuni na duniya IMF Ya ce babu tabbas ko tattalin arzikin duniya zai iya farfadowa bayan gushewar corona. Ku biyo mu domin jin wannan a ɓangaren kasuwanci.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumudumin su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma lokaci yayi da shirin namu zai ɗora, inda asusun ba da Lamuni na Duniya IMF ya yi gargaɗin cewa akwai rashin tabbas game da farfaɗowar tattalin arzikin duniya bayan illar da annobar corona ta yi masa. IMF ya ce ƙasashe masu tasowa sun fi sauran jin raɗaɗin barnar da corona ta yi.
Asusun na ba da lamunin ya ce tattalin arzikin ƙasashe masu tasowa na fuskantar cikas ne sakamakon ƙarancin rigakafin cutar koronar. Haka ma IMF ya ce jinkirin da ake fuskanta wajen shigo da abinci da kayayyaki ya taimaka wajen samun karuwar hauhawar farashi, kuma wannan ya sanya an rage hasashen bunƙasar tattalin arzikin na bana. Asusun ya kuma ce hauhawar farashin kayayyaki zai ci gaba da kasancewa a 'yan watanni masu zuwa, a yayin da ake ci gaba da samun farashi, wato ake samun rashin daidaito a alƙaluman kayan da ake samarwa da kuma buƙatar su, inda ya buga misali da tsadar makamashi da ake fuskanta a halin yanzu. Shugaban hukumar gudanarwar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta yi kira ga shugabannin ƙasashen duniya da su yi duk mai yiwuwa da za su iya domin kare al'ummar Pakistan daga fadawa cikin mummunan hali. A yayin da ake ci gaba da gudanar da taron koli na shugabannin ƙasashen G20, wato ƙasashe 20 masu ƙarfin tattalin arziki a duniya, Ms. von der Leyen ta yi alkawarin samarwa ƙasar tallafin sama da dala biliyan 1, ciki kuwa har da dala miliyan 300 da aka warewa ayyukan jin kai. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira da a shigar da kuɗi kai tsaye a cikin tattalin arzikin Afghanistan. Ya ƙara da cewa akwai buƙatar ganin cewa an bullo da hanyoyin tada komaɗar tattalin arzikin ƙasar, kuma za a yi hakan ne ba tare da saɓawa ƙa'idojin ƙasa da ƙasa ba. Sai dai wasu shugabannin ƙasashen duniya na da ra'ayin cewa duk wani taimakon da za su yi ya dogara ne akan yadda ƙungiyar Taliban ta kare batutuwan da suka shafi kare haƙƙin bil'adama kamar yadda ta yi alkawari. Daga ƙetare kuma, an yanke wa ɗan uwan marigayi shugaban Algeria Abdulaziz Bouteflika hukuncin zaman gidan kaso na tsawon shekaru 2 bayan samun shi da laifin yi wa ɓangaren shari'a katsalandan. An yanke wa Sa'id Bouteflika hukuncin ne tare da tsohon ministan shari'a ƙasar Tayyip Loa da wani ɗan kasuwa Ali Haddad, wanda shi kuma zai shafe shekaru 8 a kurkuku. An tsare dukkanin mutanen uku ne bayan tilasta Abdulaziz Bouteflika sauka daga kan mukaminsa a shekarar 2019. Daga bisani dai tsohon shugaban ƙasar ya rasu a watan da ya gabata bayan shafe shekaru 8 yana fama da jinya. Ƙasar Poland ta amince da gina katanga a kan iyakarta da Belarus sakamakon yadda ake samun karuwar masu ƙetarawa cikin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Ministan harkokin cikin gida na ƙasar Mariusz Kaminski ya ce za a aika wa majalisar ƙasar wannan ƙuduri domin tafka muhawara a kansa da kuma yanke hukunci. Ƙudurin dokar dai ya tanadi gina katanga mai ƙwari da tsawo inda za a kafa mata na'urorin da za su riƙa sanya idanu tare da kulawa da giftawa duk wani abu. Tuni dai sama da sojojin Poland 3,000 suka yi aikin gina wata katanga ta wucin gadi da aka yi da wayar ƙarfe mai ƙayoyi a kan iyakar ƙasar. Tun daga watan Agusta, sama da mutane 16,000 ne suka yi niyyar tsallaka iyakar ba bisa ƙa'ida ba, idan aka kwatanta da mutum 120,000 da suka yi ƙoƙarin yin hakan a bara, wanda hakan ke nufin lamarin ya ƙara ƙamari. Daga fagen wasanni kuma, kwanan nan Barcelona za ta fara cin moriyar Sergio Aguero bayan da ya fara atisaye a ranar Laraba. Aguero ya koma Barcelona da taka leda ne a bana bayan da kwantiraginsa ta kare a Manchester City a ƙarshen kakar bara. Mai shekaru 33, wanda ya bayar da gudunmawa da Argentina ta lashe Copa America a bana, ya ji rauni tun kan fara wasannin kakar bana. Barcelona, wacce ke fuskantar ƙalubale a bana, za ta yi murna da zarar ɗan ƙwallon ya fara buga mata ta maula. Ƙungiyar ta Camp Nou tana ta shidda a saman teburin La Liga bayan da abokiyar hamayyarta Atletico Madrid ta doke ta da ci 2-0 ta kuma sha kashi a wasanni biyu na cikin rukuni a Champions League na bana. A nan kuma ana sa ran agent ɗin Erling Braut Haaland, wato Mino Raiola, zai tattauna da Manchester City a watan Janairu akan batun yiwuwar komawa ɗan wasan gaban na Dortmund da Norway mai shekaru 21 a kaka mai zuwa.
Ɗan wasan gaban Ingila Raheem Sterling, mai shekaru 21, na son tabbaci akan cewa yana cikin tsarin Pep Guardiola kafin ya soma shirin tattaunawa akan batun kwantiraginsa da Manchester City, a cewar jaridar Sun. Liverpool na son sayar da ɗan wasan tsakiyar Ingila Alex Oxlade-Chamberlain, mai shekaru 28, amma sai dai ga wanda kuɗinsa suka kai a yanzu dai tsohon kulob ɗinsa Arsenal na son ya dawo, a cewar jaridar Mirror. Su ma Liverpool sun soma tattaunawa a kan batun sayan ɗan wasan gaban Barcelona da Faransa Ousmane Dembele, mai shekaru 24, inda ake sa ran zai tafi a kyauta a kaka mai zuwa, a cewar jaridar Mail wacce ake wallafawa a ƙasar Spaniya ko Mundo Deportivo. Ɗan wasan tsakiyar Ingila mai shekaru 21 Phil Foden na dab da sanya hannu akan sabuwar kwantiragi da Manchester City. Kwantiragin da yake da ita a halin yanzu za ta kare ne a shekarar 2024, a cewar jaridar The Athletic. Da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.